Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Salisu Baffayo sunana, domin gabatar da shirin ina tare da abokin aiki.
Adamu Suleiman Muhammad. Mai sauraro, barka da warhaka.
To Adamu, barka da juma'a.
Barka dai, da fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙasa?
To kaga har yanzu dai za a iya cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu bai cika shekaru 2 cif akan kujerar shugabancin ƙasar nan ba.
Gaskiya ne.
To amma daga yadda jam'iyyun hamayya ke motsawa, kai ka ce ƙasa da shekara guda za a gudanar da wannan zaɓe.
Tuni a dukkaninsu za ka ga jam'iyyun kowanne suna ta getta shirinsu domin duka tunkara waccan shekarar kakar zaɓe ta 2027, musamman motsin da wasu daga cikin jam'iyyun suke ko kuma wasu daga cikin waɗanda suka gwada yin takara a zaɓukan da suka gabata.
To sai dai ka san abin ruɗanin shine, shin wai wace jam'iyya ce ma ta shirya karɓar mulkin nan?
Gaskiya ne, sakamakon yadda duka ake kallon jam'iyyun kowace da akwai irin nata salon rigingimun, wanda wannan rigingimun su yake bayu da gaza samun nasarar da ake buƙata, musamman a gurin karɓe damar daga hannun shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarar kakar zaɓe ta 2027.
Babu ko shakka, baya ga haka kuma ita kanta jam'iyyar SDP da ake ganin a yanzu ana tururuwar shiga cikinta da niyyar a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tunkarar ita jam'iyya mai mulki ta APC, akwai aya tambaya a kanta.
Wasu suna jefa shakku da jefa alamomin zargi akan ita kanta jam'iyyar da kuma waɗanda suke jagorantar ta.
Ganin cewa watakila shi shugaba suke wa aiki ba.
Da kuma waɗanda ake gani suna kan gaba gurin zawarcin mutane zuwa shigowa ita wannan jam'iyya ta SDP.
Wanda kuma kaga hakan na zuwa ne a lokacin da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, yake taɓin alli ga waɗansu dattawa a wannan ƙasa.
A yau wannan rana ta Juma'a, a cikin waɗanda yake taɓin allon da su, ya kai ziyarar girmamawa ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ɗan jam'iyyar APC.
Cikin tawagar shi wazirin na Adamawa akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i.
Da kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma tsohon shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Aminu Waziri Tambuwal.
Sanata a yanzu ba? To cikin faifan bidiyon da ke yawo, Adamu, a wannan ziyara da aka kai wa tsohon shugaba Buhari, an gano fuskar tsohon ministan sadarwa Sheikh ko Farfesa Isa Ali Pantami.
Haɗi da tsohon ministan shari'a a zamanin gwamnatin ta shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Barista Abubakar Malami.
Wanda dukkaninsu, Adamu, ana hasashen cewa fa akwai buƙata su ma fa a kansu kakar zaɓen 2027.
Gaskiya ne, da kuma gurin wancan haɗuwa a haɗa ƙarfi da ƙarfi domin a kai gaci ba.
Ina ganin mu jingine wannan batun tun da akwai lokaci.
Mu shiga sauran batutuwa na siyasa, kuma mu fara da leƙawa fadar siyasar sanatan Kano ta Arewa, wato Sanata Barau Jibrin.
Akwai Honorable Gambo Ahmad Mai Fas ya ce tasirin Sanata Barau Jibrin ya wuce iya jihar Kano a yanzu, domin magana ake ta Najeriya idan an yi duba da irin ci gaban da yake kawo yankin arewacin ƙasar nan.
Kamar yadda yake zayyano wasu daga cikin hujjoji da ya yi wuƙaƙƙugu da su.
Kafin a samu mutum akili wanda ya san ya kamata a siyasance, gaskiya a jihar Kano babu kamar sa. Duba da yadda yake tiritiri da matasa da matan aure da marasa aikin yi da masu ma aikin yin, yadda yake mai da hankalinsa akan ci gaban jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya. Wannan shine abin da ya ja hankalina domin na zo na daɗa fahimtar da wasu mutane, dan mutanen ma kalilan ne wanda ba su fahimce shi ba, na fahimtar da su yadda yake kishi akan jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
To amma ana ganin wasu lokutan kamar maganar kayan harajin nan, abubuwa da suka shafi arewa, wasu na ganin kamar anya yanayin abin da ya dace sosai akan kishin arewacin Najeriya gaba ɗaya.
Aka ce idan ana cin ɓaure ba a tauna cikinsa. Wato mai girma ai Barau Jibrin Maliya, gaskiya zai wuya babu wani ɗan adam ɗan siyasa mai kishin arewa sama da shi. Babu wani abu da zai shafi arewa wanda ba za a ga yana rawar kafa, yana mai da hankali, yana yi da zuciya da kishin mu. Northwest Women Commission waye kawo ta arewa? Barau ne. Abubuwa da yawa suna nan wanda yake kawo sai yanzu matasa da yawa sun samu aikin yi. Yanzu irin abubuwan da ya rarraba na hawa, mutane da yawa wasu sun mai da shi abin sana'a, wanda bai aure ba ma ya yi aure. Mu du mun sani, ba abin da ba ma gani da idan mu, babu abin da za mu ce mai illa fatan alkhairi 2027.
To yayin da Honorable Gambo Ahmad Mai Fas ke fatan alheri ga shi Sanata Barau Jibrin a kakarar 2027, Adamu, ka san jam'iyyar NNPP mai riƙe da gwamnatin jihar Kano.
Gaskiya.
Tuni wutar rikici ta kunno cikinta.
Tun bayan da ake ta samun kace na ce da furta kalamai na gori ko kuma na gazawa da kuma na gyara kayanka a wasu daga cikin jagororin ita jam'iyyar.
Ka san dama fa an tabbatar da cewa buƙata ce ta haɗa su. Tunda in ka duba ɗaya bayan ɗaya, idan ka ɗauke watakila wakilin da ala a zauren majalisar tarayya wanda dama shi gidi Ya wato zaka ga ragowar ai dama kusan buƙata ce ta haɗa.
Hanya. ɗan cikin gida ne. Hanya ce ta haɗa, kuma in ka kalla kamar yadda ka ambata ɗin, za ka ga a baya akwai saɓani ma mai girma a tsakaninsu da ya giggifta, amma da wannan a buƙatar ta haɗa layin ya zo ɗaya, sai duk aka jefar da waccan saɓanin.
To amma duk da haka Honorable SA Alhajiji na Goda ya ce ya yi mamakin jin yadda amana ta yi karanci a siyasar wannan zamani. Waɗanda waɗansu zaɓaɓɓu babu kunya duk da irin halaccin da Kwankwasiya ta yi musu ake jin suna furta waɗansu maganganu.
Bai gushe ba yana cewa sai a yanzu ne suka gane kuskuren da suka yi wa a tsohon sanatan Kano ta Kudu, wato Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, a siyasance na jefa masa ƙalubale a wancan lokaci.
Tarkashi, kaji lokaci ya zo.
Wallahi.
Lokacin da muke batar naƙa da batar latsa irin ta siyasa, wanda muke ganin Kabiru Gaya ba wanda ya kamata a zaɓa ba ne. Kabiru Gaya ba shi da amana a siyasa. Kash, muka ɗauko Kawu, muna ganin yana wa'azi, ashe da Kawu gara ma ni so miliyan 1000 na fi shi iya tafsirin.
Wai gyara kayan naka ne ba kwa son ya muku?
Wanne ne gyara kayanka? Mutumin da muka ɗauki amana muka bashi ya kasa riƙe amanar. Mutanen da su Ganduje suka amanar wannan kujerar da yake kai, mutanen da su Ganduje suka yi man matsar gyaɗa za su halaka shi.
Wace amana kuka
Ni ina ɗaya daga cikin wanda na je na yi ruwa na tsaki sai da na da shi Kwankwasiya, amma ya ci amana ta a siyasa. Kawu, kana so baka so, da ikon Allah da yadda Allah, wannan kujerar ba za ka ƙara maimaita ta ba.
Alhajiji yana da ƙuri'a ne a Kano ta Kudu?
Ko ba ni da ita, waye ya tsaye da shi ko waye sa jagoran ya bashi? Sai yanzu Kawu, da dukkanin girmamawa, abin da ka faɗa a kafafen yaɗa labarai, Kabiru Gaya ya fi ka gaskiya, ya fi ka amana, ya fi ka kishin talakawa da son talakawa. Duk ma abin da aka yi a baya da Profesa Jakada ya je ya yi zaɓe, muke ganin kamar Jakada ya ci amana, ashe Jakada aikin gaskiya yi. Kai baka ci zaɓe ba, Kabiru Gaya ne ya ci zaɓe. Yanzu Ganduje, salama alaikum, kana so baka so, shugabancin jam'iyya za mu yi gaba da kai, ga mu nan zuwa.
Ina za ku je?
Ka gaya masa ni na faɗa, Ganduje salama alaikum, tattara ina ka ina ka ka kama gabanka.
Shi ne baka ba mai sauraro amsa ba, ina za ku je?
Ganduje ya san abin da nake nufi, ya san kuma me aka yi, ya san kuma wace tattaunawa ake yi. Shekarau ba abin da Abba bai masa ba, ba shi yasa ka taba jin Shekarau ina gaya wa Abba baƙaƙen maganganu? Yanzu ka gan shi ya garau, idansa da kanan har Ingila yake hangowa.
Dama kun yi masa ne saboda ku gori in
An gaya masa to Abba ne yawa shi gurgun nan laifi.
To Adamu, da tsallakewar Honorable Alhajiji na Goda.
Da muka karɓi bakuncin guda daga cikin hadiman shi Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila a kafafen yada labarai, wato Yusuf ya Sayyadi Falali.
Yana ganin bai kamata a ce shugabancin jam'iyyar NNPP da ke mara wa tsagin Kwankwasiya baya na ganin baiken ko laifin shi Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ba.
Domin kawai ya yi tambaya akan alƙaluman ƙuri'u da aka kaɗawa ɗan takarar shugabancin ƙasa da gwamna da ragowar kujerun wakilci a yankin kudancin Kano.
Amma bai kamata a ce ko da yaushe baya da aiki sai faɗa da jagora wani Musulma Abdulrahman Kawu Sumaila da faɗa manya-manyan jagororinmu na Kano ta Kudu baƙaƙen maganganu. Duk lokacin da Kawu zai yi wani kaɓakin arziki a yankin Kano ta Kudu, sai ka ji in ya yi program wannan shugaban jam'iyya sai ya zo ya fassara mai da wasu abubuwa wanda ma za ka ji kwata-kwata bai dace ba. To idan misali Kawu ya ce ya bawa mai girma gwamna a zaɓensa gudunmawa ƙuri'a da ta kai 50,000 har aka samu aka yi winin, menene laifi? Sannan ina jin wani shugaban ƙididdiga na shaci faɗi wanda ba baka san ina ma ya je ya samo result ɗinsa. In har waccan magana ta zama laifi, to wannan shugaban ƙididdigar na shaci faɗi ya koma Kano ta Kudu ya ɗauko result ɗin in jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ɗauko na Kawu. To hata result ɗin Kawu a Kano South ya fi na injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yawa. Ba ma magana zaɓen gwamna ake ba, ƙuri'ar Kawu ma ta fi ta injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Yawa. Ya kamata shugaban jam'iyya kai mana uzuri, ka mai da hankali gurin gyaran barakar da take jihar Kano. Gashi nan manya-manyan kwamishinan da kuka ba masu manyan rigunan nan, duk wasu basu ci local government ɗinsu ba. Yanzu kalli deputy gwamna bai ci local government ɗinsa ba. Ka mai da hankali gurin gyaran wa'annan. Tunda aka baka shugabancin nan, kullun kai sai dai ka ce ka kori wancan, ka dakatar da wancan. Yanzu Barau Jibrin Maliya, ko ƴan man kuke a unguwa kuka yi masa gurbin kuka je, zai karɓe ku ya dawo da ku cikin jam'iyyar APC. Kai shugaban jam'iyya ne ko ku a'a shugaban baraka ne jam'iyyar NNPP 2027, shugaban taɓare ne kai?
Matashi Yusuf ya sai Falali kenan, ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa a kudancin Kano.
Ina ga daga jam'iyyar ta NNPP mu shiga gidan mu leƙa cikin gidan jam'iyyar APC, guda daga cikin masu hamayya da gwamnatin ta jihar Kano.
Jam'iyyar da ke da ƙungiyar nan ta APC Media Forum ƙarƙashin jagorancin Sale Kalakawu.
Kira yake yi da jagororinsu na jam'iyyar APC irin su tsohon kwamishinan ayyuka Injiniya Idris Wada Sale kan su taimaka su waiwayi al'ummar jihar Kano.
Domin ceto su daga halin kaka na kayin da yake ganin gwamnatin Kwankwasiya ta NNPP ta jefa su, ko da shawarwari ne.
Da ƙwaƙwalwa da gogewa ta fuskar aikin abin da suka karanta akan takarda, kuma hukumomin da suka yarda da karatun da suka yi suka ba su dama suka zama cikakkun injiniyoyi, kamar tsohon MD na Karma, tsohon kwamishinan ayyuka lokacin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Injiniya Idris Wada Sale. Ku yi haƙuri da halayyar mutanen nan, ku kalli al'ummar jihar Kano, ku kalli jihar, ku zo ku taimaki al'ummar jihar Kano domin ku sa a tsamo wa al'ummar jihar Kano kitse daga cikin wuta. Domin mutanen nan ta tabbata da la'ili ne a hannun Bamaguje, bai karanta ba kuma bai bayar an karanta masa ba. Mutanen nan gwamnatin tarayya na hankaɗo musu dukiyar al'ummar jihar Kano, amma sun rasa yadda za su yi da ita, ba ma su san ta ina za su fara ba, ballantana su san ta ina za su gama. Mai girma Injiniya Idris Wada Sale, a lokacin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kai Ganduje ya amfani da kai da gogewarka da ƙwarewarka, ka zo kai manya-manyan ayyuka kuma kai ƙanana, wadda a tarihin jihar Kano ma'aikatar Karma da ka riƙe ba a taɓa samun MD da ya aiki a ma'aikatar Karma wanda al'ummar jihar Kano suka mora irin aikin da kai ba. Haka ma'aikatar ayyuka, a matsayinka na injiniya baka taɓa yin gadar da ta faɗo ta danna mutane ko kuma wani gini iruguzo wanda aka samu matsala ba. Kuma mun yadda hukumar da take tabbatar da mutum a matsayinsa na injiniya ta tabbatar da kai a matsayinka na injiniya, kuma alhamdulillah mutanen jihar Kano sun ci wannan alfanun. Ka yi haƙuri, ka dubi gabanka, ka dubi bayanka, ka taimaki al'ummar jihar Kano, ka zo ka baiwa gwamnatin Kano shawara, ka ce ga yadda ake yi.
Sale Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum ta masu magana a kafafen yaɗa labarai magoya bayan jam'iyyar tasu.
Ka san hamayya da gwamnatin NNPP Kwankwasiyar bata tsaya ga 'ya'yan jam'iyyar APC kaɗai ba.
Gaskiya ne.
Akwai zakin hamayya na jam'iyyar PDP.
Wato SA Aminu Gurgu Mai Fulo, wanda yake zaman sarkin yaƙin Sanata Malam Ibrahim Shekarau daga jam'iyyar PDP ba.
Kurarsa ta yi kuka wajen hamayya da gwamnatin jihar Kano da ta tarayya ta APC.
Gaskiya ne, musamman alƙalman da yake kwasowa wani lokacin yake fashin baki.
Wato wanda intelligence report ɗinsa suka tattara masa kenan.
Sai dai a wannan karan fa wannan sakamakon tattara alƙalman nasa ya fara neman ya haifar da kace na ce, musamman da gwamnatin jihar Kano.
Domin kuwa ɗaya daga cikin hadiman gwamnatin, wato Honorable Ibrahim Ma'azam Sanata, ya ce daga rana irin ta yau kwamitin dattawa a ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ya amince da kwance takunkumin 'ya'yan ƙungiyar domin shirya hamayya ta siyasa ga gidan tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau.
A cewar sa, tun da dai ta tabbata san halaccin da gwamnatin Kwankwasiya ta wa shi jagoran nasu na Munduba ba.
A da bayan zuwan Injiniya Abba Kabiru Yusuf, maraicin Malam Ibrahim Shekarau na siyasa ya ƙare. Duk wani haƙƙinsa da ka sani wanda Ganduje ya riƙe hana shi man bashi. Malam Ibrahim Shekarau tafiye-tafiyensa zuwa Ingila, tafiye-tafiyensa neman lafiya, zuwansa Umara, abincin gidan Malam Shekarau, dukkanin haƙƙinsa muke barwa. Zuwan Abba Kabiru Yusuf zuwa yau, Malam Ibrahim Shekarau bai ƙara maimaita riga ba. Irin wannan mutunci da karramawa da Abba yake masa, mun yi zaton daga gidan Malam Shekarau ba za a samu wani ba zai iya zuwa ya taɓa gwamnatin ba.
Amma dama dan mutum kun bashi haƙƙinsa abun burgewa ne da takama a kai ku fito kuna da kan ƙirji da shi.
A wannan yanayin mulkin na yanzu, yadda Ganduje ya zo ya matse shi ya hana shi komai, sai dai a ce maka gidan Malam Shekarau babu wuta, amma Abba ya zo ya ce ba zai yi ba, ya yi mulkin Kano, dattijo ne, a bashi haƙƙinsa. Amma wani da yake da alaka da shi ya ce mana makafi.
Wane ne wani?
Ya waye kullum wanda yake zuwa yake suka Aminu Gurgu ne.
Amma ba shi da ra'ayin kansa.
Tsaya ka ji, ai Malam Shekarau yana jinsa, mutanen gidan Malam Shekarau suna jinsa. Mun ce mutanen mu su ƙyale shi saboda yadda muke lallaba shi, muna bashi haƙƙinsa a matsayinsa ne yadda yake fama da jikinsa. Tunda aka ƙyale wani.
Daga sunan gidansa yake iya zuwa yake mana wannan karan tsayen. A yau mun cire takunkumin mu a matsayin dukkanin jagorori, dukkanin yadda suka kare mana magana da su da kura su 15,000 kan wanda ya kare ƙyale su. Ina so in gaya maka wannan Kawu Sumaila kujerarsa da dukkanin abin da isamu jan hula ce ta yi masa rana. Kawu Sumaila ya sani muna da haƙƙi akan kujerarsa, amma mun zira masa ido. Yau ya tsokani Kwankwaso, jibi ya tsokani Abba.
SSA Ibrahim Mazam Sanata kenan, guda cikin masu taimakawa gwamnatin jihar Kano a kafafen yaɗa labarai.
Na ga muleka yankin ƙaramar hukumar Warawa cikin gidan dai jam'iyyar ta NNPP mai mulkin jihar Kano.
Akwai Ado Altini da ake wa inkiya da Daga Magana.
Ya shigo bayan miƙa saƙon barka da sallah ga jagororin Kwankwasiya, musamman a madugunta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Kano da mataimakinsa.
Wanda ya ce a madadin 'yan dangwalin ƙaramar hukumar Warawan ba.
Bai gushe ba ya aike da wani koke bisa halin kakanakayi da ake nema a jefa siyasar ta ƙaramar hukumar Warawa a ciki.
Rabi'u Musa Kwankwaso barka da sallah, da shi da gwamna Abba da kuma Comrade Abdulsalam. Sannan kuma ina so in ƙara isar da wani kuka da yawun 'yan dangwale na ƙaramar hukumar Warawa. Kuma 'yan dangwalen suna kai kuka ga duk wanda abin ya shafa a jihar Kano. Aiwa Allah, aiwa Annabi, a turo likitocin da suka san jiyar da take damun siyasa na Kwankwasiya su zo su duba mana Kwankwasiya ƙaramar hukumar Warawa. Cutar da ta dame ta, domin tana kan gadama gashiyar rai a hannun Allah, kuma muna buƙatar ɗauki daga jiha a zo a duba mana wannan baiwar Allah tamu uwa a gumma a siyasance. Mu Kwankwasiya ba don kowa muke ba, muna yin ta da dan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin duk wanda yake mulki a ƙaramar hukumar Wara ƙarƙashin wannan jam'iyya, arzikin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake ci. Mu kuma akan a zo a wulaƙanta Kwankwasiya a taɓar da ita a ƙaramar hukumar Wara. Ko menene akan mu kare mutuncin ta za mu yi wannan kashe ne muka zo muka yi, in kunne ya ji jiki ya tsira. In an gyara daga wannan ba za mu ƙara zuwa ba, amma in ba a gyara ba to za mu zo a ba mu awa 2 a wannan rediyon mu yi taza, mu yi tsifa, mu feɗa biri har wutsiyarsa, kuma mu tuje gahin da ike jikin kaza ko mai girmanta.
Daga yankin ƙaramar hukumar Warawan su Ado Alitini wanda ake yi wa lakabi daga Magana, bari mu dawo yankin ƙaramar hukumar Nasarawa da Tarauni.
Inda muka karɓi bakoncin Tijjani TJ Bakin Dogo.
Wanda ya shigo yake cewa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni ba su yi laifi ba don sun yi ƙoƙarin saka Malam Nasir Ja'oji da alkhairi idan an yi duba da irin taimakon da yake.
Wato ta hannun wakilansa da yake aiko da saƙonni.
Ai 'yan karamar hukumar Tarauni ba su laifi ba don sun girmama Malam Nasir M Ja'oji. Ai ba su laifi ba, sannan ba laifi ba ne don mutum yana taimakon al'umma, yana inganta rayuwarsu, su fito su faɗa wa duniya irin abin da yake don ya samu ƙwarin gwiwa ci gaba da ayyukan alkhairin da yake yi. Kuma waɗannan abubuwan ba kowa ne yake ba wa Malam Nasir M Ja'oji gudunmuwa ba irin Alhaji Mukutar Unguwar Gini. Domin da shawarwarin su Malam Nasir Ja'oji yake taimakon al'ummar karamar hukumar Tarauni da ma jihar Kano baki ɗaya. In dai a Najeriya kake yanzu, a arewacin Najeriya musamman a jihar Kano, siyasa ta sani yanzu ba wanda yake kanshin dan goma irin Malam Nasir Ja'oji.
A duk jam'iyyar taku ta APC?
A'a, ai ina tabbatar maka in dai a jam'iyyar APC kake yanzu dai zuwa wannan lokacin mai girma M Nasir Ja'oji taimakon da ya ɗauko yake wa al'umma. In ka ɗauko daga kan mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa, ka ɗauko kan ɗan takarar gwamna da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo, ka yiwo ƙasa ƙasa ka taho irin kansu Barau da sauransu, kowa ya sani M Nasir Ja'oji ya ɗauke wa kowa nauyin taimakon yan
Ba kuma wata dan buƙatar neman wata kujerar bace.
To ai ba ma laifi bane mai girma Idris idan M Nasir Ja'oji ya fito ya ce yana so ya taimaki al'umma. Ba dan komai ba, in ma mutanen sun fito sun ce suna da buƙatar M Nasir Ja'oji ya zo riƙe wata kujera.
To da kalaman na Tijjani TJ Bakin Dogo daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni, bari mu ɗauki kalaman Kamilu Mudi daga bayan tashar Rijiyar Zaki.
Ya zo ɗauke da saƙon al'ummar bayan tashar Rijiyar Zaki ne da ke kunshe da taya murna ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da neman agajinsa domin a gyara musu wannan titi na bayan tasha, duba da irin barazanar da suke fuskanta sakamakon lalacewarsa.
A madadin ɗaukacin al'ummar da suke bayan tashar Rijiyar Zaki, muna taya mai girma gwamna murnar wannan yabo da ya samu na cancanta. Muna fatan Ubangiji Allah Ubangiji ya baka ikon sauke nauyin da yake a tare da kai. Mai girma gwamna, kasancewar mu 'yan bayan tashar Rijiyar Zaki mutanen ka ne waɗanda suka ba da gudunmuwa 100% a lokacin zaɓen ka. Mai girma gwamna, yana ɗaya daga cikin alƙawarin da muka sare cewa za ka zo a gyara mana wannan hanya da take bayan tashar Rijiyar Zaki. Hakika mai girma gwamna, wannan bayan tasha, wannan titi namu yana barazana ga rayukan al'umma da kuma dukiyoyin Da suke wajen nan da mutanen da suke ɗan sana'a akan wannan layin. Hakika mai girma gwamna, shekara da shekaru muna fama da wannan abun, wanda mun kyauta da zaton cewa idan har Allah ya kawo ka to mun samu waraka a cikin wannan abu, tun da kai ɗan gwale ne mai girma gwamna, kuma duk yawanci 'yan uwanka ne da ƙannanka da duk iyayenka da duk waɗansu mutane da suke tare da kai a cikin wannan unguwa. Da fatan Allah da wannan kira da muka yi zai isa a gare ka. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka yadda ka samu wannan yabo. Hakika Allah ya sa ka sami yabo a wajen Allah.
Da kalaman na Kamilu Mudi daga bayan tashar Rijiyar Zaki kuma za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma na wannan ƙaramar hukuma.
Yayin ziyarar da kwamitin ya kai wa Honorable Kamal Kabir Ula, mun jiyo Aminu S. Abdulkadir mai unguwar Shekar Mai Ɗaki.
Na yin godiya ga wannan kwamitin ƙarƙashin Abdullahi Gwazaye tare da sakatarensa Adoyelo Mai TV bisa karramawar da suka yi wa shi Honorable Ola ɗin, duba da irin hidimar da yake yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da kewayenta.
Musamman mu al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda shugabannin kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso wanda suka zo wannan gida, gidan jagora Honorable Kamal Kabir Ola, kuma suka karrama shi da lambar girmamawa. Tabbas wannan abun yabo ne, abun cancanta ne, saboda ƙwarin da yake na taimakon matasa da al'umma wannan ƙaramar hukuma, musamman yadda ake raba mutane jari da filaye da abubuwa na alheri a wannan karamar hukuma. Kwarai da gaskiya cancanta a bashi lambar girmamawa. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lambar girmamawa da kuka bashi. Sannan akwai yan acaba da suke wannan Kwankwasiya, muna godiya da abubuwan da suke, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. So alhamdulillah, wannan abubuwa da ake yi na tallafi da shi Honorable Kamar Kabir Ola yake gudanarwa a karamar hukumar Kumbotso, musamman a mazaɓan mu, akwai tallafi da aka bayar na jari da ibawa mata tallafi a wannan mazaɓa ta mai albarka, kowace mace an bata jari na 10,000. So akwai kuma gudunmawa da ake bawa musamman a makarantu, musamman islamiyu da kuma wajen ɗalibai ma. So alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ubangiji ya saka kowa da
To akan dai wannan layi na karramawa da Aminu S. Abdulkadir mai unguwar Shekar Mai Ɗaki ke yi Adamu, akwai wata karramawa da muka jiyo jaridar Madubin Arewa ta yi wa Comrade Kabiru Haruna Wakili.
Har ma muka jiyo editan ita wannan jarida Alhaji Ibrahim Muhammad na Kogari yana faɗar dalilan da ya sanya suka zaƙulo shi Comrade Haruna Kabiru Wakili, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya ƙaramar hukumar Fagge, domin ba shi wannan lambar girmamawa.
Wato ta Humanitarian Champion 2025, kamar yadda yake jaddada ƙarin dalilai na wannan karramawa.
Kowa ya sani ya tsaya takara dan majalisa a ƙaramar hukumar Fagge, an ga gwagwarmayar da yi, kuma wannan ba ta sa ya yi ƙasa a gwiwa ba, domin ya ce to shikenan ni na saki wasan. To sai ya kasance ma yanzu ma ya fara yin wasan. Dama duk inda ɗan siyasa yake, in ka ɗan siyasa ya ja baya, to dama ba ɗan siyasa ba ne. Amma inda ka ɗan siyasa ya ce shi yanzu ya ɗora, to wannan ana masa fata nan gaba zai ɗauko abin da in Allah da kowa zai ci da mu da mun sani ma tuntun ma kai muka zaɓa. To alhamdulillah rabbil alamin. Alhaji Haruna Kabiru kowa ya san shi fuskar taimaka al'umma ga ilimi, lafiya, kuma tiritiri da 'yan siyasa suke cewa tiritiri. Ko a nan ya nuna mana cewa shi mutum ne mai jama'a, domin duk inda ka zo waje ka ga mutum ɗaya biyu, wani kana zuwa ka ga mutum ya za oga ko kuma wani sai wani ya sake fita wani, wannan alama ne cewa yana zama da mutane gaskiya. To alhamdulillah, wannan ya nuna mana yana zama da mutane lafiya. Kuma abin sha'awa ne da burge ni lokacin da muka zo nan, bayan mun zauna ana tattaran dan uwan mu zo a ƙarshe ma sai aka ci to a ja ɗauko shi.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na shi Alhaji Ibrahim Muhammad na Kogari, wanda aka karrama ɗin Honorable Haruna Kabiru Wakili yake nuna jin daɗinsa da wannan karamci da aka yi masa.
Ina mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya raya mu, ya ba mu ikon ganin wannan rana mai albarka, kuma ya ba mu ikon yin wani abu da jama'a za su gani su ce gaskiya muna yin wani abu na dama. Ka san duk abu an ce kowane tsuntsu kan gidansu yake. Ka taso ka ga ana abu na alheri a gidanku, za ka yi ƙoƙari ka dora ne akai. A cikin yin da kake yi ne dama kai kana neman yadda Allah, kuma jama'a su ma sukan iya yabawa idan abin ya musu, nuna cewa abin da ake ana yin daidai domin a su ƙara ma ƙarfi. Irin wannan abu da kuke yi mana, musamman irin na karamawa, yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙarfafa mana gwiwa cewa muna yin wani abu na alheri kuma mu ci gaba da yi. Wani abubuwan da muke na alheri a ɓoye muke yi, domin duk da 'yan takarar 'yan siyasa suna da wani abu cewa in za a yi ma wani abu ko da 1000 ce za a baka, sai an ɗauke ka a bidiyo ko a wani abu nan. To ni mu mun ware aikin mu, akwai aiki da za mu yi saboda Allah da Annabi, kuma a ɓoye muke yi, duk da wasu mutanen sukan fito da shi fili nan kuma kaga yin kansu ne wani a domin muna neman Yarda Allah da wannan aikin da za muna so ya zame mana sadaka jariya. Wani kuma wanda yake na siyasa din mukan iya fito da shi, kuma shi kansa ma za ga ba ma yin sa gaba ɗaya kowa a ce sai an mai hoto an nuna duniya. An dai muka nuna ga abin da za mu yi, kamar a wannan azumin da muka raba kayan marayu guda 500, muka raba kayan abinci guda 1,500, kaga mutum 2,000 ne suka amfana.
Honorable Haruna Kabiru Wakili kenan, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Fagge ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC mai alamar musabaha.
Ina ga Salisu, kafin mai sallama za mu yi amfani da wannan daman gurin miƙa saƙon ta'aziyya ga wasu daga cikin abokanan hulɗarmu, da fari Injiniya Hussaini Aliyu Ƙofar Kabuga da ya yi rashin mahaifiyarsa.
Babu ko shakka akwai Ishaq ɗan labaran Sabon Gida, shi ma Allah ya wa mahaifinsa rasuwa, wanda dukkaninsu muna addu'a tare da fatan Allah Ubangiji ya gafarta musu ya sa aljanna mu koma. To masu sauraro, a madadin Adam Suleiman da muka kasance tare wajen gabatar da shirin, sai ragowar abokan aiki Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.